Babu mutane mayaudara maƙaryata irin gwamnatin NNPP. Kowa kuma ka ba shi amana zai ci. Kowa duk girman su in ka ba su amana za su ci, domin ba mutanen kirki ba ne a wajen siyasa. Ba su da amana a wajen siyasa. Maƙaryata ne, mayaudara ne a cikin siyasa, masu cin watan ƙasurgumar watan amanar al'umma talakawa. Babu babban ɗan ta'adda a duniya yanzu da muke da shi a Kano da ya wuce Rabi'u Musa Kwankwaso. In kana jin annoba a siyasa, Rabi'u Musa Kwankwaso shine lamba 1. Ya koya yara sata. Bayan ya koya musu sata, ya koya musu daba, ya koya musu shaye-shaye. Hujja ta ita ce tun daga filin ma'aha. Shi da kansa ya ce yanzu gashi mun rushe filin ma'aha, yara sun samu arziki sun sassai da rodi. Rabi'u Musa Kwankwaso baka da gida a filin ma'aha, baka da shago a filin ma'aha, amma yara sun rushe wa mutane kaya, sun saci rodika, ka zo kana munna. Kaga ta'addancin farko kenan a siyasa da Rabi'u Musa Kwankwaso ya koya yara. Malam Idris, ka san ita siyasa yadda take, watan kamar kwandon yar mai ganye ne. Duk abin da kace da yar mai ganye akwai kaza za ta ce akwai, akwai kaza za ta ce akwai, akwai kaza za ta ce akwai. To amma kuma ba lalle ne abin da kake nema da cutar da take damunka ya zama ta baka kuma maganin cutar da za ka warke ba. To haka siyasa take.
To wannan karatu na waye?
Karatu ne watan na 'yan siyasa waɗanda suka san siyasa, ba 'yan raɓe-raɓen siyasa ba. Domin abin da ya sa ne maka haka, ka fara janyo mun gwamnatinmu ta Gandujiya, suna cewa gwamnati ce ta sata, gwamnati ce ta masu cin amana da sauransu. To amma sannan a hankali, a matsayinka na ɗan jarida, in ma ka ɗauke su ɗaya, in ma ka ɗauke gwamnatin Ganduje ta fi su alkunyar wajen ɓatar da sawun watan dukiya ta talakawa da Allah ya ba su amana. Hujja ta ita ce, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ai ya fassara kansa, kuma ba sai lalle mun tsaya muna ta wani adawa ba, ba gaira ba dalili. Ya yi kiɗansa, ya yi rawarsa. Shi da bakinsa fa ya faɗa, ya ce a duk cikin NNPP yaro bai da amana, babba bai da amana. To kaga ba sai ka tsaya ka ɓata lokacinka ba, ka tabbata cewa dukkansu gaba ɗaya dukkan kowanne gauta ja ne.
Amma ba suna ɗaukar mataki ba, misali kwamanda an aka yi laifin ma idan an zargi.
To menene ɗaukar mataki? Gwamnati ce da muke zarginta ta 'yan sai da miyagun ƙwayoyi. Muke zargi domin an kama wasu da sai da miyagun ƙwayoyi ko kuma da yin belin wanda yake sai da miyagun ƙwayoyi daman bayan shi ficacce ne a wajen lalata 'ya'yan mutane. Wannan yake ya tabbata. Yau gashi Abdullahi Sani Rogo ana zarginsa da ɓatan biliyan 6 da dubu 500. Kuma zargin da ake masa akwai ƙanshin gaskiya, domin ba mu muka faɗa ba, EFCC ta yi wannan binciken. Sannan kuma sai ta sami inda ka san ya kama kansa, sai kuma in mayar da biliyan 1 da miliyan 100. Dan Allah yanzu idan ka tashi kama ɓarawo ya shiga ɗakinka sai ka ce ya ɗebar maka handset, ina maka maganar zamani, za a ce a bai ɗiba ba, a wallahi ya ɗiba, ashe tana aljihunsa ya zuzzuba. Sai daga ƙarshe da aka tsare shi sai aka gano hansar ɗin nan a cikin aljihunsa. Me za ka kiransa? Dole ka kira shi ɓarawo. Wannan shine magana ta gaskiya. Bayan haka kuma, bayan ya komo da biliyan 1 da miliyan 100, sai kuma ya tafi kotu, wai je ya karɓo kotu oda kada a kama shi. In babu rami me zai kawo rami? Idris, ni idan ba ɓarawo ba ne, dan me zan ji tsoron ɗan sanda ya zo gidana ya duk cajin da zai yi? In ba ni mai laifi mai sai da kayan shaye-shaye ba, ba zan ji tsoron ɗan sanda ko da wani lokaci ya zo gidana Duk abin da zai yi, domin na san ina da gaskiya, kuma an ce meye ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. To shi yasa bayan wannan kana ganin wani kuma shi ma an caje shi da wajen naira biliyan 1, wani kwamishina shi ma an rasa yadda take. Sannan mutanen da aka zo aka sake cajin wani kwamishina da satar shinkafa, duk ba a cikin wannan gwamnatin.
Amma sun ce duk bita da kullun ku ne ai kuma.
Menene bita da kulli? Mu muka ce su satar? Ka sani fa shi gwamna ɗin nan har wasu ya kai gidan kurkuku.
A gwamnatin tasa?
A kan gwamnatinsa wasu SASA aka kai su gidan kurkuku saboda wannan zargin satar shinkafa a sharar ana canza buhu. Shi ne fa ya kai su kurkuku da kansa. To kuma wannan ma sai a ce yan adawa ne? Sannan bayan haka da kansa gwamnan nan aka ringa ɗiban kuɗi 44 local government, kuɗin ina jin ko asibiti ne, ya zo ya yi rantsuwa wajen biliyan nawa, ya ce wallahi azimu shi bai san an sata ba. Kaga tun da kanan zaka san cewa gwamna zakara ne a rataye baya cara.
Kamar ya?
Saboda in shi yake gwamnatin, ya za a duk wata a ɗauki naira miliyan 10 a akawun ɗin local government? Kaga duk wata akwai biliyan 2 kenan da miliyan 20 ana ɗiba, amma ya ce wallahi bai sani ba. To da inda aka san demokuraɗiyya ne, sai a san cewa ba shine gwamnan ba, sai a sauke shi. In ya so, tunda an zaɓe shi tare da mataimakinsa, sai mataimakinsa ya ci gaba da gwamnati. Amma shiru kake ji. Don haka gwamnatin nan da kake ganinta, babu mutane mayaudara maƙaryata irin gwamnatin NNPP. Kowa kuma ka ba shi amana zai ci, kowaye duk girman su in ka ba su amana za su ci, domin ba mutanen kirki ba ne a wajen siyasa, ba su da amana a wajen siyasa, maƙaryata ne, mayaudara ne a cikin siyasa, masu cin watan kasurgumar watan amanar al'umma talakawa.
Amma zan barki kwamanda, kalliyan da gwamnatin da shi kansa mai girma gwamna ya ce ya ci kaso 85% cikin 100 na ayyukan da suka alƙawarta al'ummar jihar Kano. Wataƙil ba za a ce kawai ku ne kuke ganin su a matsayin gaza gani ne na siyasa ba?
To yanzu a matsayin ka na ɗan jarida, ka gaya min aikin da aka ce yau gashi na biliyan 10 Abba ya je ya yanke kyalle. Dan Allah ka gaya min shi. Kuma shi yaudarar kansa yi, kuma sai aka mai da shi kamar ma bai san abin da ake yi ba, sai aka mai da shi kamar irin sabon yanka rake, kuma sabon yanka rake ne a siyasa.
Mutum ya yi kwamishina, ya gwamna.
Dan ka zama kwamishina ko ka zama PA ko ka zama wani abu ko ka takarar menene, wannan ba shine siyasa ba.
Ya yi takarar sanata.
Grassroots irin mu 'yan siyasa da muka fara siyasa tun daga 1978, mu ake kira 'yan siyasa. Mulki daban a cikin siyasa, mukami daban a cikin siyasa, amma ba shine zai nuna maka ka san siyasa ba. To Abba bai san siyasa ba. Don haka wannan kalmar da kake gani kalma ce ta kunya, kalma ce ta tozartar da gwamnati. Ka zo ka ce kashi 85 daga cikin 100, da akwai kunya irin ta siyasa, ba dan akwai ƙuruciya tare da Abba a siyasa ba. Ai wuka ya ɗauka ya buga cikinsa a siyasa. Ni na tabbata mutanen kirki, mutanen arziki waɗanda suka san mutuncin kansu, suka san siyasa, na tabbata magana da Abba yi, wallahi da za su bashi shawara, akwai kurakurai. Ai akalla yanzu duk credit ɗin da zaka ba gwamnatin Abba, ka ma cuci al'umma, ka ci amanar talakawa, wallahi ka bashi kashi 35 daga cikin 100, ya kai kokuwa ka bashi kashi 40.
Bisa wani dalili to kuma?
Dalili saboda komai ana buƙatar sa aikace, ba wai propaganda ba. Idan ka ɗauki wannan kwaskwarimar titunan da yake yi.
Kwaskwarima ne?
Kwaskwarima ne mana, domin ba sababbin titi ba ne. Saboda ha'inci, kwaltar da aka cire ita ce ake mayarwa kamfani a tatse ta. Idan an tatse ta a fitar da manta, sannan kuma a fitar da kwaltar, shine sai a zo a sake komawa da ita, sannan a sake yaryada wannan kwaltar. Billahi da duk aikin da ka sani na Abba haka ake yin sa yanzu, ba haka ake kwalta ba.
Amma gari yana ta kyalli ai, ana ta ganin haske, komanda.
Kyalle banza ne, ka san aikin Kwankwaso.